Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Saifuddin na marubuciya Bili Giro, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Suna ƙarasowa gida ya tsaya kawai yana ta kallon ta, riƙe da hannunta da ya kama yana ɗan murza shi a hankali kamar mai wani tunani a ranshi. Can dai ya fita ya zagaya ɓangaren da take, ya buɗe murfin mota. Ya sa hannunsa duka biyu ya ɗauke ta, sannan ya tura murfin motar da ƙafar shi ya rufe. Ya shiga da ita ciki, ya haura sama zuwa ɗakinta. Ya kwantar da ita kan gado, ya cire mata hijabin. Ya je ɗakin shi ya ɗauko allura ya dawo. A hankali ya buɗe zip ɗin siket ɗinta, ya ɗan ɗaga ya yi mata allura. Bayan ya gama ya ɗan murza mata gurin, sannan ya rufe mata jiki. Ya gyara mata kwanciyarta ya fita daga ɗakin. Tun lokacin bacci Zara ke yi har sai ƙarfe 3 sannan ta farka. Sai ganinta kawai ta yi rungume a jikin Saif. Ta tashi da sauri, hawaye na tseren sakowa daga kan kumatunta. Saboda lokaci ɗaya abubuwan da suka faru da ita suka shiga dawo mata. A zuciyar take cewa, me ke damuna ni Zara? Me ke faruwa kuma Zara, me ke damunki? Saifuddin ya faɗa fuskarsa ɗauke da damuwa yana ƙoƙarin janyo ta jikinsa. Zara da bata ko iya kallon shi ta fashe da kuka. Cikin sauri ta sauka daga kan gadon za ta fita daga ɗakin. Don ta ma rasa ina za ta sa kanta. Wannan abun kunyar da ya faru da ita kamar a mafarki. Saif bai bar ta ta fita daga ɗakin ba, ya taso da saurin shi ya sha gabanta. Ya rungume ta yana faɗin, yi haƙuri Zara, gaya min mene kin ji, daina kukan. Zara bata iya ce masa komai ba sai kukan ta ci gaba da yi a jikin shi. Nan ya tafi da ita kan gadon suka zauna, sai rarrashinta yake don ya fahimci dalilin kukan, wanda dama ya san haka za ta faru idan komai ya dawo mata normal. Shi ne yake ta bata haƙuri don ya samu ta maida komai ba komai ba. Amma har ya ƙaraci maganganun shi Zara bata iya daina kukan da take yi ba. Ya ɗago ta daga jikinsa yana kallon ta kanta ƙasa. Ta ƙi yarda ta kalle shi, gaba ɗaya kunyarsa take ji. Ita kan har bata jin za ta iya sake haɗa ido da shi. Don abin da ya faru da ita ya riga ya gama bata kunya. Ta rasa ta yanda aka yi hakan ta faru da ita. Saif da ke kallon ta duk ya ji damuwa a ranshi, bai san ta yaya zai fara gaya mata gaskiya abin da ya faru ba. Cewa duk laifinsa ne. Nan ya sake maida ta jikinsa, muryarsa a hankali yana faɗin, ki yi haƙuri don Allah Zara, ki daina kukan nan haka. Kar ki janyo wa kanki ciwon kai, kin ji? A hankali ta gyaɗa masa kai ba tare da ta iya kallon shi ba. Ya ce, to tashi ki yi sallah azahar, kin ga har 3 ta wuce. Kar sallar la'asar ta zo ta same ki. Ba musu ta tashi ta nufi banɗaki, ko da ta fito Saif baya nan, ya fita. Sai bayan ta idar da sallah da ɗan jimawa sannan ya dawo. Riƙe da filet ɗin abinci a hannun shi. Farar shinkafa ce da miya wacce sosai ta ji naman kaji, sai ƙamshi ke tashi. Ya ajiye mata a gabanta a nan inda ta yi sallah. Still tana zaune gurin bata tashi ba. Wacce bata kalle shi ba sai abincin kawai ta kalla. Kafin ta ce komai Saif da ke kallon ta ya ce, please kar ki ce ba za ki ci ba. Ba na siyarwa ba ne wannan, a gurin Umma na je na karɓo mana. Saboda na ga wancan lokacin da na taɓa siyo miki abincin siyarwa ba ki ci ba. Shi ya sa na ce maybe ba kya son na siyarwa ne ko? Bata ba shi amsar abin da yake son ji ba sai godiya da ta yi mishi. Ya kalle ta kawai sannan ya tashi ya ɗauko mata ruwa a firij. Ya ajiye mata sannan ya fita. Shi ma zuwa ya ci abincin tunda tuntun da ta rage da ya ƙara shanyewa bai sake cin komai ba. Har aka yi sati ɗaya Zara ba ta iya haɗa ido da Saif. Hakan ya sa bata sake yarda ya kai ta makaranta ba, kullum direba ne ke kai ta ya kuma ɗauko ta. Amma hakan bai hana Saif kullum sai ya je ɗakin ta ba, don so yake ko yaya ta sake ta manta komai, amma ita kam ta kasa sakewa. Idan ma ta gan shi sai ta ji komai ya sake dawo mata sabo. Duk abubuwan da suka faru sai ta tariyo mata a ka. Wanda har kullum ta kasa daina tunanin wai wane irin abu ne ya faru da ita a ko da a mafarki ne ba taɓa zaton za ta yi irin wannan abun ba.
Don duk idan ta tuna sai ma ta ji ƙwalla sun cika mata ido. Yau ta kasance Sunday, gurin 10 na dare ta fito daga ɗakin ta sanye da rigar bacci fara mai santsi 'yar guntuwa, wacce iya gwiwarta ce. Ga hannayen rigar 'yan sirara kamar vest. Ta tufke gashinta da ribon yayin da jelar gashinta ke yawo a hankali saboda sarkowar da ta yi ƙasan bayanta. Tana ƙara saukowa kawai ta hango Saif zaune a falo. TV kunne yana kallo. Suna haɗa ido ta yi saurin janye idonta ta juya za ta koma. Gashi ta fito ne da niyyar zuwa kicin ta ɗora ruwan tea ta sa a flask don ta je da shi ɗaki saboda azumin da take son yi gobe Monday. Tunda ta juya cikin taku ɗaya bata ƙara wani ba ta tsaya cak saboda kiran da Saifuddin ya mata. Ya taso ya ƙaraso gurinta ya juyo da ita yana kallon ta. Ƙasa ta da kanta ta ƙi yarda su haɗa ido, sai hawaye ya gani suna saukowa daga kumatunta. A hankali cikin damuwa ya ce, "Wai me haka Zara ne? Ni ba zan iya ci gaba da zama a gidan nan ba. Ina son ka cika min alƙawari don Allah in tafi." Zara ta faɗa tana mai share hawayen da ya zubo mata. Saif da ke sauraron ta shi kam gabansa ne ya faɗi. Sannan lokaci ɗaya ji duk jikinsa ya yi sanyi. Bai iya ce mata komai ba sai kama hannunta ya tafi da ita kan kujera. Suka zauna yana kallon ta da kulawa. Ya ce, "No Zara, in dai akan wannan abun ne da duk kika kasa sa kanki a damuwa, ni ba zan sake ki ba. Idan za ki cire damuwa ki cire. Abu ne fa wanda dan ya faru tsakanin miji da mata ba komai ba ne. Ni sau nawa ina nuna miki tawa buƙatar. Ban sa kaina a damuwa ba sai ke. Ki yi haƙuri kin ji, ki daina zancen nan don Allah, ki gaya min duk abin da kike so zan miki. Duk yana maganar ne cikin rarrashi. Zara da still kanta a ƙasa yake ta ce, "Ni alƙawari na kawai nake so ka cika min don Allah." Hankicif ya zaro ya share zufar da ya ji ta tsatstsafo mishi a goshi saboda maganar da ta zo mishi da ita. Ya ce, "Me yasa Zara? Ko wanda kike so ne yake matsa miki?" Girgiza masa kai ta tare da faɗin, "Mm, ni ba wanda nake tare da shi fa. Kawai dai ina buƙatar ka cika min alƙawarina ne. Ba na son abin da ya faru da ni ya sake faruwa da ni, ina jin kunya." Da saurinsa ya ce, "No Zara, na yi miki alƙawarin ba zai sake faruwa da ke ba." Cikin muryar kuka ta ce, "Kamar ya? Abin da ya faru da ni fa ni kaina ban san ya aka yi ba." Sai da duk ya duburburce ce, "To shikenan na ji, amma kin san idan na sake ki yanzu Abba zai ɗauka ko dan ya hana ni auren Sofi ne na ji haushi na sake ki, kuma dama ai ce miki na yi sai idan na samu auren Sofi sannan zan cika miki alƙawarin ki ko?" Sai a lokacin ta kalle shi ƙwalla ta ba idonta. Ce, "To ai ni da kai fa ba mai ƙaunar juna. Me yasa ba za ka sake ni ba?" Ya ce, "Yanzu ke idan na sake ki me za ki ce wa su Umma?" Muryarta a sanyaye ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ya ce, "To kin gani, ni ma ban san me zan gaya musu ba. Kuma haka kawai ba za a yi saki ba. Na haka idan har kina so in sake ki, to ki je ki yi tunanin abin da kika san su Abba ba za su ga laifin ko ɗayanmu ba. Ko kina da wata hujjar ne yanzu?" Ya faɗa cikin tsare ta da idanu. A hankali ta girgiza masa kai alamar a'a. Ya ji wani daɗi a ranshi har yana sauke ajiyar zuciya. Ya ce, "To ki je koyaushe kika samu hujja ki zo ki gaya min. Amma fa daga yanzu ba na son in sake ganin ki a cikin damuwa. Ki sake kamar ba wani abin da ya faru. Idan ba haka ba ko kin kawo min hujja ba zan saurare ki ba bare har na rubuta miki saki." Gyaɗa masa kai tai za ta tashi ya riƙo hannunta yana kallon 'yar ficikar rigar da ke jikinta. Ta yi mata kyau sosai. Cikin wata irin murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Ina za ki tafi, me kika fito yi?" "Zan ɗora ruwan zafi ne na zuba a flask saboda ina son na yi azumi." "Azumin ramako ko me?" Ya tambaya yana mai kallon ta. Ta girgiza masa kai alamar a'a. Ya ce, "To ni ma zan yi, sai ki sa ruwan da ni ƙarfe 4 zan zo in tashe ki, kin ji?" Ba ta yi magana ba sai gyaɗa masa kai da ta yi. Sannan ta tashi ta wuce ya bi ta da kallo har ta shiga kicin ya sauke numfashi a hankali, tare da jingina bayansa a jikin kujerar da yake zaune. Idanuwansa a lumshe sai wani irin ƙaunar Zara yake ji a ranshi. Da ya ɗauka ko burge shi ne kawai take. Wanda yana zaune a gurin idanuwansa a lumshe har sai da Zara ta gama abin da take yi a kicin. Ta fito riƙe da flask. Sannan ya buɗe idanuwansa ya bi ta da kallo har ta ɓace wa ganinsa. Sannan ya iya tashi ya kashe TV. Da hasken falon ya haura sama zuwa ɗakin shi.
Ƙarfe 4n asuba ko da ya zo tashin ta ya samu har ta tashi tana ban ɗaki. Sai yunƙurin amanta yake ji yana fitowa daga banɗakin. Kai tsaye ya shiga banɗakin da sauri ya same ta gun sink kanta a duƙe riƙe da brush a hannunta tana ci gaba da yunƙurin amai. Ya tallafo fuskarta yana kallon ta ya ce, "Mene?" Ruwa ta sa ta wanke bakinta sannan ta ce, "Ba komai, brush kawai nake yi." Saif da ke kallon ta ya ce, "Wane irin brush ne kike yi haka? Ki riƙa sa brush ɗin a hankali kin ji?" Gyaɗa masa kai ta yi tare da kunna famfo ta wanke brush ɗin ta sa a ɗan wani abun da ake ajiyewa wanda yake manne a jikin bango a cikin banɗakin. Sannan suka fito yana rungume da ita a jikinsa. A nan ɗakin suka yi sahur zaune kan kafet suna fuskantar juna. Yayin da Saif shan tea kawai yake amma hankalinsa na gun Zara, sai kallonta yake. Musamman yanayin zamanta duk ya fi tafiya da imanin shi. Wacce ta yi zaman ne kamar zaman tahiya saboda yanayin rigarta dole sai ta yi irin wannan zaman. Duk ta bi ta tsawwala a kanta saboda lura da kallon da Saif ke yi mata. Wanda ko da suka gama sahur ya bar ɗakin, tashi ya kawai ya tafi ɗakinsa fal da tunanin Zara a ransa. Washe gari ya kai ta school ya kuma ɗauko ta. Da shigar ta ɗaki ta tuɓe ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka. Bayan ta shirya sannan ta tafi kicin don girka musu abin da za su ci idan an sha ruwa. Saif ya zo ya yi tsaye a bakin ƙofar kicin ɗin yana kallon ta. Zara ba ta san da shi ba sai ƙamshin turarensa da ta ji. Ta jiyo ta kalli bakin ƙofar kicin ɗin ta gan shi sanye da ƙananun kaya. Da alama wanka ya yi. Ɗan murmushi ya sakar mata haka ita ma, sannan ya ƙarasa gurinta tare da riƙo ƙugunta ya ɗan tafi da ita jikinsa yana kallon ta. Attarugu ne da tattasai da albasa da ta yayyanka tana ɗan soyawa sama-sama haɗe da ƙoda. Ta yi wa ƙodar yanka ƙanana. Ya kalle ta ya ce, "Me za ki dafa mana ne?" Zara da ke juya abubuwan da take soya ta ce, "Taliya ce zan dafa haɗe da wake, na ga lokaci ya yi tafi." Saif ya ce, "Ya yi kyau, kamar kin san ina son wannan abincin. To sauran abubuwan fa me za ki mana?" Ya tambaya haɗe da kai hannunsa ya buɗe ɗaya tukunyar, wanda da saurinsa ya saki murfin yana yarfa hannu. Zara ta kalle shi ɗauke da ‘yar dariya a fuskarta. Saif da har ransa ya ji zafi ya ce, "Dariya ma kike mun, kin ji zafin kuwa?" Ya ɗora mata ‘yan yatsunsa a kan kunci. Sai kuwa ta ji yatsun nasa da zafi, a hankali ta kama hannun nasa tana dubawa. Har ma ta samu kanta da hura masa ‘yan yatsun nasa da ta ga sun yi ja. Kai ɗin ne da karambani. In ba karambani ba me ya kai namiji buɗe tukunya? Murmushi kawai ya yi ya kuma kai hannunsa zai buɗe tukunyar yana faɗin, "So nake in ga abin da yake ciki." Ta yi saurin riƙe masa hannu tana faɗin, "Me haka, za ka sake ƙonewa fa." Saif ya kalle ta wanda shi kam ai ƙonewar yake so ya sake yi don ta sake hura masa iskar bakinta da ya ji wani irin sanyi da daɗi na ratsa hannunsa. Har bai so ta daina ba ma. Wanda a hankali ya lumshe idanunsa tare da ware su a kanta. Ya ce, "To gaya min meye a ciki?" Ta ce, "Ɗaya tukunyar farfesun kaza ne, ɗayar kuma wake nake tafasawa." Ta yi maganar ne tare da buɗe masa kowace tukunya ya gani. Ya kama hannunta yana duba ya ga ita kan ba abin da yatsunta suka yi. Duk da irin laushinsu kuwa, don har ma ta fi shi laushin hannu. Zara da ta fahimci dalilin kallon hannunta da yake a hankali ta zare hannun nata da ya kama. Ɗauke da murmushi tana faɗin, "Mu ɗin ne na daban, aikinmu ne. Mun riga mun saba, ba abin da wuta za ta yi mana." Au haba, ai kuwa yanzun nan zan gwada in gani. Saif ya faɗa tare da rungumota ta baya sannan ya kama hannunta zai kai a wutar gas cooker. Da sauri cikin maƙe hannu Zara ta ce, "Wayyo." Ya saki hannun haɗe da lakato hancinta yana murmushi ya ce, "Matsoraciya, ni da wasa nake miki to." Murmushi kawai ta tana kallon sa har ya fita daga kicin ɗin. Sannan ta maida hankalinta gun aikin da take yi. Da aka sha ruwa bayan sun yi sallah a nan falo suka yi zaune kan kafet suna cin abinci a filet ɗaya. Abin sai ya musu kyau kamar dama can sun saba. Wayanda suna cikin cin abincin ne aka soma danna ƙofa. Sai bai tashi ya je ya buɗe ƙofa. Jamil ne. Sabi ya masa iso ya shigo ya zauna yana mai amsa gaisuwar Zara. Yayin da Saif ya je ya zauna a gaban Zara suna fuskantar juna, wato inda ya tashi. Invitation ne a hannunsa yana dubawa sannan ya kalli Jamil da shi ne ya bashi invitation ɗin.
Ya ce wannan Asabar ɗin za a yi auren. Ya ce wannan Asabar ɗin za a yi auren kenan. Jamil ya ce i, Allah ya kai mu, cewar Saif kafin Jamil ke cewa amin. Wanda duk yana yin maganar ne da ƙyar cikin danne kishi, ganin tare ne fa suke cin abinci, har ma wani dukan uku uku ya ji gabansa yana yi. Can ya tsinkayo muryar Saif na cewa Zara ta je ta kawo mishi abinci. Ya ce a'a, ni na ƙoshi. Daga haka ya miƙe tsaye zai fita. Saif ya ce please to ka ɗan jira ni mana mu kammala cin abincin, da akwai magana da nake son za mu yi. Jamil da baya jin zai iya kallon suna cin abinci tare ya ce okay, zan ɗan fita. Na dawo kafin ku kammala cin abincin. Saif ya ce okay to. Sannan Jamil ya tashi ya fita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.